الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yanzu za mu ci gaba da karatunmu na Alfatahur Rabbani fi ma ya taji ilaihi muridu Tijjani na Muhammad bin Abdullahi Ash-Shafi'i As-Asfawi At-Tijani, wanda muna cikin albabu sani daga cikin wannan littafi. Na'am.
ولا شك أن الاجتماع المذكور برزخي والله أعلم.
Ai ba shi ba ne ko? Hmm? Na'am to.
نعم. هذا ما أشار به الشيخ محي الدين في مقام الختم.
Wannan Wannan shine abin da shi Muhyiddin Ibn Arabi al-Hatimi ya ishara da shi a cikin wannan magana akan shi al-khatamu na wilaya. Na'am.
وأما إشارته لمقام الكتم فقد ذكر في الفتوحات.
Na'am. Wa amma
إشارته لمقام الكتم.
Wa amma isharatuhu, amma wato isharar da shi Ibn Arabil Hatimi yayi zuwa ga muƙami na katamu.
نعم. فقد ذكر في الفتوحات عند الكلام على حديث.
Ya ce haƙiƙa ya ambata a cikin littafin nan Futuhatul Makiya, yawa yayin da yake magana wato akan hadisin nan na shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa
لا تزال طائفة من أهل المغرب ظاهرين على الحق إلى يوم القيامة.
hadisin da yake cewa la tazalu qa'ifatun min ahli al-maghrib zahirina alal haqqi ila yawmil qiyamati.
بعد كلام ما نفسه.
Wasu ya ce wasu jama'a ba za su gushe ba daga cikin mutanen Maghrib wanda suke masu rinjaye akan gaskiya, wato daga nan har ila yawmil qiyamati. Yawa akwai kuma lafazin da ya zo cewa la yazalu ahlul garbi zahirina alal haqqi la yadurruhum man khadalahum hatta tuquma as-sa'atu, wanda shi kuma yana nan cikin Hilyatul Auliya, wanda Imam al-Bazzar ma ya fitar da shi a cikin Musnad nasa da wannan lafazi na ahlul garbi. Yawa da kuma can abin da ya zo a cikin sahihi shi kuma kaga la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi la yadurruhum man khadalahum hatta ya'tiya amrullahi. Wannan kuma shine lafazin da ya zo cikin sahihi. Na'am. To shine ce to wanda dai yana ishara dai akan wasu jama'a wanda suke daga cikin al'umman nan ba za su gushi ba, suna kan lamarin gaskiya. La yadurruhum man khadalahum, wanda ya watsar da su ko ya cuce su ko ya musu wani abu, duk wannan ba zai cutar da su ba. Ko me za ka yi musu ba zai zama sun juya a kan lamarinsu na gaskiya ba, suna nan kan lamarin Allah. Duk kuma yadda zamani zai juya zai rikice, su suna nan yadda kasan kurman dutse a kan lamarin gaskiya. To wannan akwai wasu daga cikin wannan al'umma wanda haka za su daga nan har ila yawmul qiyamah suna nan tabbatuwa akan haka. To malamai da yawa sun yi magana akan wannan hadisi. To shine abin da shi Ibn Arabi al-Hatimi yayi ishara da shi akan wannan hadisin. Ka haɗa fuskokin da alfazu na hadisin, to shine Ibn Arabi al-Hatimi yayi ishara zuwa ga muje ya ce cewa
بعد كلام ما نفسه.
ya ce bayan wasu zantuttuka dai akan wannan hadisin kuma abin da ya nassanta shi.
وإنما جعله الله بالمغرب لأنه محل الأسرار والكتم.
Ya ce wa'annan jama'a wato inda Allah ya ajiye wannan sirrin a nan Magarib ne, domin nan ne mahallul asrar wal katami, a nan wato wanda ake masa shaida da muƙami mafi girma a cikin wilaya a nan zai bayyana. Wannan shi ya faɗi haka ne ta hanyar kuma firasa da kuma ijtihadi da irin ƙarfin haskensa Ya faɗa haka. Saboda haka ba yadda za a mai suka yi suka, tunda abin da ya faɗa bai zo da wani nassi ba wanda ya soki shari'a, kuma fahamu ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya bashi. Yawwa.
هو سر لا يلهمه الله إلا أهل الاختصاص.
Ya ce wannan sirri ne wanda ba wanda Allah yake sun sawa shi sai kuma ma'abota wanda Allah yake banta kuma da shi sha'anin wato ilimi wanda yake na zauki. Na'am.
ومما يؤيد هاتين الإشارتين.
Ya ce haka nan abin da yake ƙarfafa waɗannan isharori guda biyu. Shi kasan akwai wato bayan ilimi wanda muke karantawa wannan na abubuwa wanda suke na zahiri muke karantawa, akwai kuma ilmul baɗini wanda shi ma duk malamai sun yi magana a kansa.
قول الشيخ العارف بالله.
Shi ilmul baɗini, yawwa, ko kuma ka ce ilmul haƙiƙati, shi ne idan ka duba a cikin Irshadus Sari a farkon kitabul ilimi, shi Ƙastalani ya yi ishara a kansa, wanda a ciki ya nasanta cewa ya ce ilimi kala biyu ne. Ya ce akwai ilmul zahiri, akwai ilmul baɗini, in ji Ƙastalani. Sannan in ka duba hadisin na wanda ya zo a cikin Sunan na Abu Dawud, wanda hadisin Abu Dawud wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allaha yab'asu ala ra'as hadhihi, inna Allaha yab'asu li hadhihi umma ala ra'as kulli mi'atin man yujaddidu laha amra dinaha aw kama qala, cewa a duk bayan shekara 100 Ubangiji yana aiko wanda zai jaddada lamarin addini a cikin wannan al'umma. Hadisin Abu Dawud ne. To in ka duba wanda ya littafin Aunul Ma'bud, a ƙasan hadisin nan sai ya kawo, sai yake cewa wala yakunu illa aliman bil wala yakunu illa aliman bil ulumi adh-dhahira wal batinati. Yace ba zai samu mu ba shi wanda Allah zai ako sai wanda ya samu Allah ya fahimtar da shi ilimi na zahiri da ilimi wanda yake na baɗini. Yawa, to haka malamai duk sun yi magana akan wannan. In ka duba mai sabata tafsiri ma shi ma ya kawo, ya shi ma yi ishara akan wannan ilimin, inda faɗin Allah da ke cewa allamnahu min ladunna ilma. To shi ma kaga a nan ya kawo yake cewa ilimi ne wanda Allah yake gadar da shi, yake kimsawa bawa a cikin baɗininsa, a cikin ruhinsa. Yace shine ilmul baɗini. Haka mai safata tafasiri ya kawo. Yawwa, to haka duk malamin sun yi ishara akan shi wannan ilimin. Yawwa, tabbas aka shi akwai ilmul baɗini, akwai shine ilmul haqiqati, ko ka ce ilmul zauƙi. Yawwa, duk malamai sun yi magana a kansa. Yawwa, to amma kuma za ga shi wannan ma'abocin wannan ilimin ba wai wani ilimi ba ne da zai zo ya nuna ma wai ka kauce wa shari'a, ba haka ba ne. Wanda za ga suna wannan shirman ba su fahimci ma wannan ilimin ba, kwata kusa ba su fahimci wannan ilimin ba. Ilimi ne wanda Allah yake ba mutum wani irin zauƙi da wani irin fahimu a cikin zuciyarsa, irin abubuwan da zai fahimta a cikin sha'anin shugaba, kai ba kwata-kwata ma ba za ka zo wajen ba. Yanzu mai wannan ilimin yadda yake girmama shugaba, yadda yake ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallama, kai da baka san ilimin nan ba, ba za ka fahimta ba, ba ka san ma inda yake ba. Allah ya kwance masa ruhinsa. Baka ji hadisin nan da yake cewa a karka na fi da ake tambayar Sayyidina Ali, hal indakum kitabu, ku Ahlul Bait kuna da wani littafi ne da kuka dogara da shi bayan littafin Allah? Sai na ya ce a'a, ban mu da komai sai littafin Allah. Sai ya ce au fahamun udiyahu rajulun muslimin fil qur'ani, sai dai ko wani irin fahimta da Allah zai ba wa mutum. Kaji sai ce Allah ne zai ba wa mutum, ba za ka karanta gurin wani ba a cikin Qur'ani, a cikin shari'ar Allah zai baka wani irin fahamu, wani daƙiƙan abu raƙiƙi a cikin shari'ar wanda wani bai sai ya karantar da kai wannan abun ba. Shi kuma wannan abin da yake gadar da wannan tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, to in Allah ya kwance ruhin mala, yanzu da sai ka ji ruhin kuma gabaki ɗaya da'imar ruhin, sai ka ji ga ka dab da annabi, dab ga ka ga manzon Allah a cikin ruhinka. Duk inda ka shiga kana tare da annabi, ko ka ji ka kana tare da Allah. An kai muraƙaba kenan. Daga nan kuma sai an gangara zuwa mashahada, Allah ya kwance ruhin. Ma'abocin wannan zoƙin Wai ka ce mai wai ka kai riya, ai bai san ma me riya ba. To yana tare da Allah, yana tare da Annabi da'ima. Yawwa, to shine. Na'am, mu je. Sa mu dace.
ومما يؤيد هاتين الإشارتين قول الشيخ العارف بالله تعالى
Yace daga cikin abin da yake ƙarfafa waɗannan isharori guda biyu shine faɗin Ashawar Arif Billah, shine Shehu Mutarul Kunti.
شيخ المختار الكردي في كتاب الدرائف
Na'am, shi Shehu Mutarul Kunti ya faɗa a cikin littafinsa Abbara'iqu
أن القرن الثاني عشر من الهجرة يشاكل قرنه صلى الله عليه وسلم من وجوه.
Kaga Shehu Mutarul Kunti ya ce ƙarni na 12 ya ce yana gadon akwai wani irin wurasa da yi irin na ƙarni na can ƙarnin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, akwai wasu irin alkhairai da ya tattara na wurasa na mutanen farko irin na sahabbai wannan ƙarnin. Mu je.
نعم، من وجوه.
Ta wajen ta wasu fuskoki.
أحدها أن فيه خاتم الأولياء،
Ya ce daga ciki, ya ce a wannan ƙarnin akwai wanda yake hatimul auliya zai bayyana.
كما في قرنه صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء.
Kamar yadda aka samu hatimul anbiya'i sallallahu alaihi wasallama. Cewar hatimul auliya'i kullum muna magana ba shi yake nuna wai babu wani wali bayan sa ba, ba haka ake nufi ba. A'a, Allah ya ba shi wata irin martaba da wani irin warasa daga manzon Allah wanda ba a wani wali irin wannan ba. Wannan kuma shaida ce al'umma ta masa, malamai suke masa, saboda ya tabbata shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, hadisun sahihu. Mutane su yi ma shaida na kirki, su yi ma shaida akan abu kaza, to a gurin Allah shi ya nuna haka ne. Yawwa, kuma duk a cikin abubuwan nan da ya faɗa ba wani abu da za ga ya ci karo da shari'a, sai dai kai baka gane ba ko baka fahimta ba ko ilimin ka bai je ba, sai kai inkarin abin. Da yadda Wali Umar yake faɗa, fa kana inkaruhum bi tab'in wa tab'u la hukma lahu fi shar'i. Yawancin masu inkarin auliya'u suna inkari ne da ɗabi'a. Kawai ya ga ya zarce hankalin sai ce ya za haka yiwu, ba zai duba lamarin Allah ba. Allah yana da damar da zai abin da ya fi wannan ba. Yawwa, kowa sai dinga auna kowa da yadda yake. Yadda kake in aka yi ma abu suka ce ai kawai ba haka ba ne, in ya saba hankalinka to haka aka ce ai ba hankalinka ba shine ma'auni ba. Na'am.
نعم. انتهى المراد منه.
Na'am.
فظهر مما تقدم أن بعضهم ادعى الختمية
To sai ya bayyana daga abin da ya gabata cewa shashin su raja anha, raja haka ne yake ko, ya jiyo gabaninta, ma'ana ita khatamiya daga cikin aula da suke da'awarta, to da yawan duk kuma sun dawo gabarin da'awar ita wannan martaba.
وثبت على دعواه مستندا إلى الزمن المتقدم.
Ya ce wato wanda kuma ya ci gaba da da'awarta ya tabbata kan da'awarsa yana mai jingina zuwa zato wanda yake magabaci, da an yi bayaninsa a baya akan yana zaton cewa abin a kansa abin yake, amma kuma ba haka ba ne, yana nan dai ya bayyana a cikin ƙarni na 12.
وبعضهم أول كلامه.
Wasu kuma a'a, daga cikin bayan Allah wanda a cikin bayan Allah suka yi da'awar ita khatamiya, wasu kuma sun awwala sun yi tawilin faɗin nasu da suka yi akan haka.
وبعضهم رجع عنها.
Wasu kuma sun jiyo gabarinta.
وأما شيخنا رضي الله عنه وعنا به،
Amma shehunmu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda,
نعم، فقد ثبت عنه من طريق الثقات الأثبات من خاصة أصحابه،
faƙar sabata anhu, haƙiƙa ya tabbata gare shi ta hanyar wanda suke afiqatu al-asbat, tabbatattu, amintattu, adalai,
نعم، من خاصة أصحابه الملازمين له،
min khasati, daga keɓantattun sahabbansa wanda suka lazumansa,
أنه أخبر تصريحا
cewa ya ba da labari a bayyane
على وجه الذي لا يحمل التاويل
a bisa fuska wanda ba iya ɗaukan tawili,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبره بأنه هو القطب المكتوم.
cewa ya samu labari ne, ko kuma in ce Allah irin dai ilimin zauƙin cin da muka yi magana. Yawwa, wani ma'abocinsa to da'ima ruhinsa ya baya rabuwa da manzon Allah. Yace to ya samu daga harshe magasgaci cewa shine Da muƙamin hatamiya. Shine al-maktumi wal barzakhul maktumi wal khatimul muhammad al-ma'lumi.
والخاتم المحمدي المعلوم.
Na'am.
فقيل له: وما معنى المختوم؟
Na'am. To, na'am.
فقال: هو الذي كتمه الله تعالى عن جميع خلقه حتى الملائكة ما عدا سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
Na'am, ya ce shine wanda shi wannan ita wannan martabar Allah ne kaɗai ya santa sai manzon Allah. Yawa, ita wannan martabar Allah ne kaɗai ya santa, Allah ba yadda baya yi. Yawa, tunda za ka ga a cikin ahadisu kaji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗan a cikin al'ummata akwai wanda zai ci mutane, zai ceci ƙabilarsu, yadda zo cikin hadisin Turmuzi. Wato al'umman nan, al'umma annaba Allah ya ajiye alkhairai a cikinta. Al'ummar shugaba, tun da kaji Allah ya ce kuntum khaira ummatun ukhrijat lin-nasi, tunda al'ummar da aka zo aka bata annabi, aka ba da shugaba na al'ummar ta darajar ta kai, su yi ci a cikin al'umma ba irin bijimin da ba za ka samu ba. Yawwa, ba irin ɗirka ɗirkan waliyan da ba za ka samu ba. Na'am, wanda kuma sun fifita dukkanin waliye na al'ummatan da suka gabata. Na'am.
فلم يكن مدعيا لها، بل النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أخبر بذلك.
To shi Shehu Tijjani bai da'awar cewa shi khatam ba ne. Dahir ma dai a nan mun kan tasirin Shehu Tijjani. In ka zauna da Shehu Tijjani, babban abin da za ka ji a gurinsa tawadu. Yawwa, an ce Shehu yana kyarar wanda zai zo ya dinga dangana masa ma wani mukami. Idan an zo an ko mutum ya zo zai sumbanci hannunsa, an ce Shehu yana janye hannunsa ba yadda, sai ya ce kulluna sawa'un, da mu da ku dukkaninmu ɗaya ne. Wannan shine halin Shehu, da mu da ku dukkaninmu ɗaya ne. Haka yake zama tare da jama'arsa da almajiransa. Yawa, wanda kuma irin abin da ake so muridai su ɗauka kenan. Kaga da'awa? Da'awa ba abu mafi sharri irin da'awa. Duk daga da'awa, duk mafi aksarin sharri daga nan yake motsowa. Kana jin ai kai ka kai wata martaba, kana jin ai kai ka kai wani muƙami, ai kai kana da wata lamana, ai kai kana da wani abu kaza. A'a. Yawwa, ka ɗauki kanka ba komai ba, ka ɗauki kanka kai muridi ne, ka ɗauki kanka kawai kai ba. Amma muddin za ka yi da'awa, ni kaza ne, ni kaza ne, to daga nan ne kuma da gago ne Allah ba shi wata hususiya sai ka fara inkarinsa. Yawwa, daga wani ya zo ya taɓa ka, sai kuma nafsin ka ta dama kamar ni za a yi wa haka, ƙarshen ta ma ka dinga rayawa, ai sai wani cuta ta same shi tun da dai ya taɓa mu. Kai awa daga taɓa ka cuta za ka ce za ta samu wani. Sai ka je ka nemi gafara Allah, ka je ya za ka yi da kayan zunuban kama da za ka je ka tarar da Allah da su, ka yi ta kanka. Yawwa, to da Allah mu daina da'awa. Yawwa, mu daina da'awa. Yawwa, ko daga mutum ya ji ya yi wani mafarki sai kuma ya zo shi kenan ya ɗora kansa wata martaba, ai yi mafarki, ai shi kaza ne. Duk wannan ba abu ne mai kyau ba, magabatan duk ba su haka. Ga littafin Shehu nan da ya kasarin nufusi. Sanda Shehu ya littafin nan ya haura shekara 50, ya kai kusan 60 ma. Lokacin shehun nan nasa masu Shehu a ciki duk sun koma zuwa ga Allah. Amma da ya rubuta littafin, a ƙasan littafin abin da ya rubuta talmizu Sheikh Abubakar Atik, ya ce almajirin Shehu Atiku ne, kuma har ya koma ga Allah yawanci in zai haka yake faɗa, ya ce almajiri ne ni na Shehu Atiku, ko ya ce almajirin Shehu Gibrima ne. Gashi ya kai, ya kai, ya kai inda ya kai irin abin da Allah ya bashi na maratu na tsoron Allah, amma har ya koma jinsa yake shi almajiri ne. Amma mu ana muka samu sai dai mu ta da'awa. Shine Shehu zai ce wa man yadda i kashfan, ko duk wanda yake da'awan wani kashafi, wa man yadda i kashfan, yawa yake da'awan wani kashafi ko wata wilaya, ya ce to wannan ƙarshe zai iya samun ma mummunar ƙarshe. Duk yake da'awan wani kashafi ko wata wilaya ko wani abu. Isa da Allah mu dinga kiyayewa, tawadu ake so, kar ka ɗauki kanka komai, tawadu ake so, kaskan da kai ake so. In ka biya ta jama'a, su ne masu cila mutum ƙasa, su dinga kai ka kai ka kawo.
Kar ka yadda ko Allah ba ku wani fatahi samun kuɗi ko wane ne wannan, shi ma shi ke tun da yanzu an ɗauki faiba kuɗi. Yawancin yan zan daga mutum ya samu yan mota, ya samu ɗan gida, shi kenan mun zama shehi. A'a, ba shi ba ne shehunta, tsoron Allah ne. Yaya tsoron Allahnka, ya kuma irin mu'amalarka da bayan Allah. Shi yasa kullum nake faɗa, duk wanda na ga an ce an ƙaddamar da shi, kullum nake man nasiya, dan an ce kai muƙaddami ne, ba wai yana nufin su muridan kafi su ba ne. A'a, ba haka ba ne. Eh, ba ce ka ɗauke su abokanka, abokanka ne za ku dinga shawara ku tafi zuwa ga Allah, su kuma su girmama ka a matsayin gabatar da kai da aka yi, amma kakka ɗauka wai kafi su ne. Allah sa mu dace.
بل النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي أخبر بذلك وخبره.
Akhbar yawa wa haburhu sidqun, alhamdulillah. Na pencil ɗin.